Duniyar Matasa.
Sunana Abdulrahman Muhammad Na'ibawa, kuma ni Hausa Fulani ne. An haife ni a unguwar Karkasara da ke ƙaramar hukumar Tarauni a jihar Kano da take a Najeriya. Na yi makaranta ta primary school a makarantar Na'ibawa Special Primary School, wacce a yanzu aka fi sani da Ado Yola Special Primary School. Na yi junior secondary school ɗina a Baban Ila Junior Secondary School da ke unguwar Gyaɗi. Daga nan na tafi a Government Secondary School Gwale, a inda na yi senior secondary school ɗina a can. Bayan wasu karatuttuka da yawa da na yi, kamar irin su fafutuka ta koyon Turanci da kuma wasu karatuttuka da dama akan harkokin aikin jarida, musamman irin su Professional Diploma in Mass Communication, Professional Diploma in News and Reporting. Bayan dukkan waɗannan, na tafi makarantar Kano State Polytechnic, a inda ne karatuna na Public Administration akan National Diploma. Daga nan kuma na ƙara zarcewa a nan ɗin ne Kano State Polytechnic, na yi Higher National Diploma, wacce aka fi sani da HND, akan wannan karatu na Public Administration. Zuwa yanzu ni mutum ne mai fafutuka, kuma mutum ne da yake yin karatuttuka da dama, musamman irin karatuttuka da ake yi a online. Za ka ga wasu karatuttukan a ƙasashe kamar irin su ƙasashen Turan nan da sauran abubuwa. A ɓangaren addini kuma, na yi karatun addini na tun daga kan makarantar allo har zuwa kan Islamiyya. Zuwa yanzu kuma dai duk da haka ba a daina ba, ana ci gaba da zuwa neman ilimi na littattafai da sauran abubuwa. To, alhamdulillahi, a matsayina na matashi babu abin da zan ce Ubangiji sai godiya, saboda ina da wani dream, ko kuma in ce ina da wani buri da nake da shi, wanda tun kusan ina yaro nake da wannan burin. Wanda tun kusan ina yaro nake da wannan burin. Wannan buri ko ba wani abu bane illa buɗe cikakkiyar makaranta da za ta dinga taimakon al'umma, ta dinga taimakon mutane akan wasu ilimai da dama. Tun lokacin da ban iya Turanci ba, ma'ana tun ina kusan mataki na secondary school, a wato SS1, wato tun a babbar aji ɗaya na babbar secondary, tun a wannan lokacin na samu wannan burin na cewa zan so in gina wata makaranta wadda mutane za su dinga amfana da wannan makaranta. Alhamdulillah, kuma zuwa yanzu wannan makaranta ɗin ta tabbata, tun daga shi nan abubuwan ma da ban yi tunani ba a lokacin da nake da wannan burin, yanzu gashi sun tabbata. Wannan makaranta ana yin abubuwa da yawa, kamar irin su horar da mutane akan yadda za su koyi wannan Turanci da ake fama da shi a matsayin wani yare wanda a gurin kowa yanzu ya zama annoba. In na ce annoba, ba ina nufin abin da wato yake mara kyau ba a wannan ƙadamin, ina nufin abin da ya zame ma dole. To, wannan makaranta tana horar da mutane akan Turanci, alhamdulillah, kuma mutane suna iya koyon Turancin, tunda akwai ɗalibanmu da dama wanda sun zo sun fara daga ajin ƙasa, wato ajin da in kai aka saka a wannan ajin ana nuna cewa Turancin baka san komai a cikinsa ba. Kuma alhamdulillah, yau a wannan makaranta mai suna AMT Massive College sun zama cikakkun malamai. Kaga kenan buri ya cika. Banda wannan, muna karantar da aikin jarida. Aikin jarida aiki ne da nake da burinsa tun ina yaro, kuma alhamdulillahi na zo ne karatun wannan aikin, kuma daga baya na zo na buɗe wannan makaranta wadda take horar da mutane akan wannan aikin. Kuma alhamdulillahi mutane suna zuwa su yi, kuma a yanzu a haka a nan jihar Kano da ma wasu jihohi da suke arewacin Najeriya akwai ɗalibanmu da dama wanda suke a irin waɗannan gidajen rediyon da gidajen TV, kuma suke yin abubuwa alhamdulillahi na aiki bisa daidai gwargwadon abin da muka horar da su na wannan karatun da suka yi. Baya ga haka, wannan makaranta tana da wasu ɓangarori da dama, kamar ɓangarorin engineering, inda ake horar da matasa yadda za su yi wato ayyukan sola ɗin nan, yadda za su fita daga ƙangi na wato mashashara ta rashin sana'a da rashin abin kashewa a hannunsu. Sannan bayan wannan, wannan makaranta tana horar da mutane akan ilime-ilimen na'ura mai ƙwaƙwalwa. Kuma abin da zai baka mamaki shine Kusan dukkan wani littafi ko kuma dukkanin wata wato abin karatu da ake amfani da shi a wannan makaranta, ni nake zama in rubuta shi, ni nake zama in tace shi, ni nake zama in tsara shi. Tun daga kan abin da ya danganci wannan karatun na Turanci, muna da abin da ake kira handout, wanda wasu da dama daga ciki na mayar da su littattafai aƙalla sama da guda 20, wanda ni na zauna na rubuta su. A ɓangaren wannan aikin jarida ɗin, muna da handout wanda waɗansu daga ciki na mayar da su littattafai aƙalla wajen guda 10, wanda duk ni na zauna na rubuta su ba tare da taimakon kowa ba, sai dai illa iyaka malamai na da jagorori na abin da ya shige mun duhu in kai in ce menene wannan, ko kuma bayan na gama in ce in kai in ce a yi min wani gyara akan wani abu. Wanda kuma a matsayina na matashi wasu mutane da dama sukan yi mamakin kamar anya ko ni nake yin wannan abun. To alhamdulillah, wanda bai ma taɓa sani ba ya kamata ya sani wannan abubuwa duk da suke faruwa ko kuma suke tabbata ba wani ne yake mun ba, ni nake yin su cikin taimakon Allah da ikon Allah da kuma yardar Ubangiji. Na fuskanci ƙalubale da yawa saboda aikin jarida aiki ne wanda yake da ƙalubale ba kaɗan ba. Da farko dai zan baka wani ɗan gajeren labari wanda zai haska maka irin ƙalubalen da na fuskanta, sannan kuma ya haska wa waɗanda duk suke da burin zama 'yan jarida. Wannan ƙalubale ko kuma wannan ɗan labari da zan baka ba wani abu ne illa lokacin sai ya zama na cewar ina da ƙoƙarin son na ga cewar na kwaikwayi abin da mutanen gidan rediyo suke. Ana yin labarai, sai in aka kashe rediyo a gidanmu sai in zo in kwatanta labaran da ka ba tare da na ce bari na kalli wani script ko kuma rubutun labarai ba. To sai ya ji wannan abun ya zama na cewar recitation, rendition na labaran, yanayin da nake karanta shi kamar ya yi daidai da yadda ake so. Sai ya kai wa shugabar gidan rediyonsa a lokacin, kawai sai ta ce a kira ni ta ban dama na dinga karanta labarai. To ni kuma a lokacin ban iya Turanci ba. Sannan kuma gashi ita ƙabila ce Bayarabiya ce, ba ta iya yin wani yare sai Turanci ko kuma yarenta na Yarbanci. A wannan lokacin wannan kafar yaɗa labaran da yawa da yawan ma'aikatan, kusan a cikin kaso 100 zan iya cewa kaso 85 zuwa 90 na ma'aikatan duk ƙabilu ne. To sai na fuskanci ƙalubale na rashin iya Turanci, ya zama na cewar aikin ba zai yiwu ba a haka, labaran an zo sai an fassara, shi kansa mu'amala da mutanen wurin sai da Turanci. To don haka wannan ya tilasta min cewar dole dole sai na koma na je na koyi Turanci. Hakan ya sa sai ya zama na cewar wannan ya tilasta min na je na koyi wannan yare. To don haka abin da nake gani babban ƙalubale a aikin jarida shine ka shige shi ba tare da ilimin aikin ba ko kuma yaren Turanci. Kirana ga matasa shine duk burin da kake da shi a rayuwa, kada ka yarda wani ya sage ma gwiwa. Ko burin ka kai gida a sararin samaniya, kun gani shine abun da ba zai yiwu ba. Kada ka yarda cewa wannan abun ba zai yiwu ba in dai ka yarda da Allah, ka yarda da wannan burin naka. Abu na farko ka riƙe addu'a, sannan ka yi aiki tuƙuru, sannan kuma ka nemi ilimi. In dai kana da waɗannan abubuwan, ko kai ne ɗan gidan shugaban talakawan duniya, burin ka zai cika da yardar Allah. Wannan a taƙaice shine kirana ga matasa. Kiran da nake da shi akan gwamnati, musamman akan harkokin aikin jarida, shine ta sani cewar matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Idan kana taƙama yau kai shugaba ne, dole matasan nan su ne wata rana za su zo su karɓi ragamar wannan shugabancin. Ko me kake taƙama yau a kai kake, matasan nan su ne za su zo su karɓa wata rana. To don haka kiran da nake ga gwamnati musamman akan harkokin aikin jarida, a bunƙasa matasan nan, a taimake su da abin da yake na ilimi. Sannan idan sun iya ilimin nan an tabbatar da gogewa da jajircewarsu, a ɗora ƙwarya a kan gurbinta. Amma abin takaici, musamman a kafafen yaɗa labarai na gwamnati, sai ka ga ba a saka mutanen da suka cancanta su yi aikin jarida. Kawai shi kenan na san shugaba wane ya bani ƙofa in je in yi aiki a gu kaza. Shi ya sa aikin har kullum har kwanan gobe ya zama lalataccen aiki, musamman mu a nan Kano da kuma arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya. Don haka gwamnati ta yi ƙoƙari ta ilmantar da matasa, ba wai akan ma iya aikin jarida ba, akan duk wasu abubuwa da suke da buri a kai, sannan ta ba su aikin yin da za su iya yi.
Ba za ta iya ba su ba, ta horar da su a kan hanyar da za su samu ya zama da cewar sun yi abin da ya kamata.